Su ba mu Allah, Allah ya musu taimako. Sannan kuma wannan tsarin na in za a sa caji, to a sanya waya a flight mode, ma'ana a jirgi, ta yadda kira ba zai shigo ba, kada ya zamanto malam yana bayanai wasu abu kuma suna ɗaukar hankalin shi. Sannan kuma da Allah, a matsayinku na iyaye, kamar da muka faɗa jiya, ba a wa babba faɗa ko a tashe shi ko a ce a tashi a yi masa dariya ko wani abu. To da Allah kowa ya kame, kowa ya shiru, kowa ya kurum, domin mu samu damar gabatar da wannan makala a awa 1:30, malam kuma ya ba da minti 30 na amsa tambaya. Kamar da aka sani, za a tsaya a 12 daidai, rabin minti kuma ko wance minti 30 kuma na amsa muku tambayoyinku ne. Allah maɗaukakin sarki yau malam jagoranci. Ina sake gabatar da shi karo na biyu, Sheikh Sunusi Garba, ɗaya daga cikin malamanmu ne wanda mun yi karatu a hannunsu kuma muna yi har yanzu, kuma shine na'ibin Malam Ado Mahmud. Wannan sati mai zuwa kuma Malam Ado shi zai gabatar insha Allah ta'ala. Kowane sati za ku ga sabon malami. Mun fara da na gida jiya, mun yi da Dr. Umar Hamza, yau ga Malam Sunusi, sati mai zuwa Malam Ado, daga nan kuma mun rufe da na gida sai baki. To Allah Ubangiji ya ba mu dacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karantawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ine mana barka da shigowa wannan wata mai albarka, wata da ake ‘yantawa, ake gafara, sannan kuma ake yafiya. Allah Ubangiji ka sa mu a cikin duka, ka ji kan magabatanmu wanda suka tafi, wanda suke nan mu da su kuma mutuwa ta zo mana, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka ɗora mu akan daidai, ka ba mu ikon faɗar daidai, ka ba mu ikon yin aiki da daidai. Abin da aka ce a yi magana a kai shine haƙiƙanin azumi, haƙiƙanin azumi da hikimominsa a shari'a. Idan an ce haƙiƙanin azumi, ana nufin shi kansa azumin, menene azumi? Shine haƙiƙanin azumi. Me ma'anar as-sawm? Kanta kalma as-sawm me take nufi? Abinda malamai suka faɗa shine a harshen Larabci yana nufin kamewa, kama baki na in rufe, shine as-sawm. To a ma'anarta kuma ta istilahi shine mutum ya kauce wa cin abinci da shan abin sha da kusantar iyalinsa tun daga hudowa alfijiri zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Saboda Allah ya ce wa atimmu siyama ilal layl, ku cika azumi zuwa dare. Yaushe ne dare yake farawa? Da zarar rana ta faɗi, dare ya shigo. Saɓanin wasu za ku ga an sha, in an yi rana ta faɗi ba sa shan ruwa. Su a fahimtar su da Allah ya ce ilal laili, ma'ana zuwa cikin dare, sai wajen lokacin da mu za mu yi sallar isha su sannan za su sha ruwa. To sai dai wa ya zo da ƙur'ani? Wa ya kawo ƙur'ani? Ku nake tambaya, wa ya kawo alƙur'ani? Ya yake shan ruwa in yi azumi?
Da zarar ta yi mi, to kaga wa khairul hadayi hadayu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Fiyayyen shiriya shiriyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya yayi yadda yayi haka aka ce mi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ko duk wanda yake son ya samu rabo a rayuwarsa ta duniya da ta lahira, yi kwaikwayi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwarsa, yayi azumi, yayi sallah, kai hatta da tafiya, hatta da magana, akhlaq ɗinsa ciki da waje aka kalle ka an ga hadisan manzan Allah a jikinka sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan rana ta faɗi sai mu gaggauta buɗe baki, ko kamar yadda ya zo a hadisansa da dama cewa ku gaggauta buɗe baki, ku jinkirta me yin sahur. An fahimci wannan? To idan kamar yadda aka ce azumi yana nufin kama baki, to kama baki ba wai iya faci da sha ba kawai. Kamar yadda Allah yake faɗa a cikin suratul Maryam game da kissan na Maryam, lokacin da Allah ya umarci cikin Annabi Isa ya tabbata a jikinta, da mala'ika ya hura cikin, cikin ya samu, a lokacin ya girma, a lokacin ma ya iya magana. E, ta tafi wani waje daga cikin mutanenta, sai mala'ika Jibril ya zo yake mata albishir da ɗa. Ta ce ya za ta samu ɗa bayan ita ba ta da miji, ba ta aure ba, kuma ita ba mutuniyar haka haka ba ce, ya za ta haihu? Ita haka Allah ya kaddara kuma sai ya faru. Shikenan aka halicce shi daga kalmar kun fayakun. Ta je gindin itaciya, ta daɗa nisa da su, ta je gindin itaciya, sai take tunani cewa tana roƙon Allah a lokacin ma ya kashe ta. Me yasa take roƙon Allah ya kashe ta? Saboda abu guda biyu. Na farko, duk garinsu an san ba ta yi aure ba, to cikin nawaye nawaye ko iyaye yarinya da ta kawo ɗa daga wajen shari'a da ta kawo wanda yake cikin shari'a, wani ake murna da shi? Na shari'a. To amma wasu muna ingiza su su kawo mana na wajen shari'a. Eh, duk da ba wannan babin muke ba, eh, mu ba iyaye ba, eh, muna da gudunmawa babba da yara suke kawo yara, ‘ya'ya mata suke kawo yara daga wajen shari'a. Mu ajiye nan. Da ta je nan gurin, farko abin da ta ji tsoro, addinin da take kai addini ne da na musulunci a wancan lokacin. Ta ya za a yi kamar yanzu a ce musulma ta yi imani da Allah kuma a ganta da juna biyu kuma ba ta da aure? Da haka sai take roƙon Allah kawai ma ya ɗauranta. Na biyu, idan ta shigo gari da wannan abun, to fa za su jefe ta, domin dokar jefewa ba wai a musulunci aka fara ba. Ko yanzu idan kana da Bible, in ka ɗauko Bible, akwai ayoyi a cikin su Luka da Mark, dukkaninsu sun nuna cewa mazinaciya a kashe ta. Ba wai ƙur'ani ba ne ya fara, amma kullum abin da suke cewa ƙur'ani addinin kashe mutane ne. A'a, a Bible ma an ce a kashe wadda ta yi zina da wacce ta yi ƙarya da mai gulma, duk su addinin da an ce a kashe su ma. Gwara ma mu nan an ce a kashe mai gulma wala wani da an kashe mutane da yawa ko Allah ya kiyaye, da an kashe maza da mata masu yawan gaske. To amma Allah bai dora mana ba ko? To da ta zo tana cikin wannan bala'in, sai Annabi Isa ya mata magana, sai ce kar ranki ya ɓaci, kake baƙin ciki, Allah ya kawo miki mafita. Wannan itaciyar dabinan kututturen busasshe da kike jikinsa, girgiza shi, zai zubo miki da Dabino ɗanyu ki ci, ƙasa kuma ga ƙorama nan, ki ɗebi ruwa ki sha kuma ki harkar jego da shi. Daga nan malamai suka ce ashe yana da cikin hikima ta musulunci mace tana da ciki ta dinga cin ɗanyen dabino ɗanye yayin da take da juna biyu. Daga kissan na Maryam aka gano, saboda yana da sinadarai da yawa, yana ɗauke da su calcium, zai ƙara wa ƙashin yaron ƙarfi tun a cikinki. In ya zo yin haƙora ba zai sha wahala ba haƙoransa. To da ta baro nan sai ake cewa da ita, duk wanda kika game da shi ki ce kin yi wa Allah alƙawari, inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya. Yace duk wanda kika game da shi, ya ce ya haka, ki ce kin yi wa Allah alƙawari yau azumi zaki. Kaga a nan me ake nufi? Ba za ta yi magana ba. Ba dai wannan ba ne za ku tuhume ni akai? Shi ɗin shi zai kare kansa da kansa, ba ni ba. Kuma haka ne ya faru ko? Da aka ritsa ta bai ce fa asharat ilai, ko sai ta nuna shi. Suka ce qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Haba Maryam, ya za mu magana da ɗan jariri? Kawai sai ce inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyya. Ko ba haka ya faɗa ba? Har zuwa ko ƙarshe ko? To mahallin shahid ɗin da ta ce inni nazartu lirrahmani sauman, na yi wa Allah bakanci ba zan yi magana ba. Ashe kenan azumi ba wai ya hana mu ci da sha kawai ba, a'a, har da me maganganun da ba su dace ba. To muna yi ko ba ma yi? Muna yi. Afallahu amma salafa. Mu tsaya iyalan kawai, amma muna yi. Da mu da ku duk muna yi. Afallahu amma salafa. An fahimta? So a nan kaga a shari'a ana nufin kama baki daga gulma da yi da mutane da haɗa faɗa, annamimanci, duk sunansa azumi. Ka kama bakinka. Shi yasa azumi makaranta ce da in ka bi darasin cikinta, in aka fita bayan Ramadan za ka iya zama wali. Eh, wali ba kai ba yi da mutane, eh, ba gulma wani. Wani ya zo wajenka, a ba wannan ce, in wannan ce ta kawo ka koma. In dai ba za ka zo da abin da za mu amfana ba, magana wani za ka kawo, da Allah ka koma. Haka mu maza masu zama a bakin titi da loko ko tana gittawa, mata wane ce wannan, ai wannan yarinyar, ai yar iska ce wannan, tantiriya ma kuwa wannan, ai maza take bi wannan. Dan Allah wa ya saka? Wa kuma ya tambaye ka? Wa ya saka? Wa ya tambaye ka? Shirya a hannun wa take? Me ka san ƙarshe zai kasance? Hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ɗayan ku yana ta aikin irin na yan aljanna har sai ya rage taki ɗaya ya shiga aljanna, sai ya aikin yan wuta kuma sai ya shiga wuta. Karuwa ta taho kuma ta tarar da kare yana jin kishirwa, daga karuwancinta ta dawo. Ta tarar da shi kamar zai mutu, harshensa ya zazzago yana lasar ƙasar gindin rijiyar saboda danshi. Ta cire mayafinta ta ɗaura a jikin huffinta, ta zira, ta ɗibo, ta zuba masa ya sha ya ƙoshe tafi. Allah ya ce ya yafe. Shi ne mai yafewa ko? To ya yafe. Sai me? Na ce karuwa ko ‘yar iska ko mazinaciya, ƙarshen rayuwa da ni da na faɗa da ita da aka faɗa, baka sanya ƙarshe zai zo ba. Ko? A nan mun ga wani ya musulunta nan jikin Malam Umaru mai kayan miya. Ya musulunta, ya fita zai tsallaka titi, mai mota ya buge shi ya mutu. Sabon musulunci ya tafi lahira. To mu ko fa ga mu nan a ciki, an kwaso can, an kwaso nan, an yago nan, an haɗa nan. Allah ya yafe mana. Mun fahimci wannan? To wannan kenan. Sannan shi azumi ne kamar yadda aka faɗa, kamewa daga ci da sha da kusantar iyali tun daga huduwa alfijir zuwa faduwar rana.
To, yaushe aka farlanta mana yin azumi? Azumin watan Ramadan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam san da yake garin Makka yana da shekara 53, sai Allah ya ce masa ya hijira ya dawo Madina. Lokacin da ya dawo Madina, sai da ya shekara 10 a Madina sannan alkawari ya cika. Yana da shekara nawa kenan a duniya? 63. To, lokacin da ya dawo Madina, shekarar farko da ya zo ba a wajarta azumi ba, sai a shekara ta biyu. A ta biyu sai aka yi me? Sai aka saukar da ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. Ko sai wannan aya ta sauka. Kaga an wajabta me? Azumi a cikin shekara ta nawa? Ta biyu. Manzo Allah ya yi a wannan shekarar, daga nan har zuwa ƙarshen shekara 10. Kaga gaba dai shi a rayuwarsa azumi ƙwaya 9 kawai yayi, Ramadan ƙwaya 9 kawai yayi. Kefa musamman gwaggwanninmu ta kai shekara 60 tana azumi. Allah ban gode maka, ko Allah ya karɓa ko? Sahabbai shekara 9 9 kawai, wasu ma ba a kai shekara 9 da su ba, an je yaƙe-yaƙe sun yi shahada. Kafin ma shekarar ta kewayo wasu ma sun yi shahada, wasu sau ɗaya suka yi. Haka Allah ya tsara, haka Allah ya tsara abinsa. To saboda haka an wajabta wannan azumi ne kamar yadda aya ta sauka, ya ku waɗanda suka yi imani, an faralanta muku azumi kamar yadda aka faralanta shi ga mutanen da suka zo kafin ku. Kafin musulunci ya zo ana yin azumi. Yanzu in kina da aboki Kirista ko ƙawa Kirista, ki tambaye ta, a Kiristanci ana azumi? Eh, ana yi, kuma suna yi. Amma nasu kwana nawa ne? 40 ne. Sun ce Annabi Isa kwana 40 yana azumi, haka suka ce a littafinsu. Kuma awa-awa ne. Yanzu na ce na fara 10:30, 10:30 na dare na gama. Haka suke azuminsu. Haka suna yi. Shi yasa Allah ya ce an saukar da shi kafin ku, an wasu ma sun yi. Kuma cikin rahamar Allah da falalarsa da ya saukar da shi, bai ce duk shekara mi ba, sai ya zaɓi wata ɗaya. Shi yasa yake ce musu ayyaman ma'adudat, wasu ƴan ƙididdigaggun kwanuka ne. Yanzu yau nawa? In Allah ya sa za mu kai nawa yau? Ha, an yi 5? Wallahi ba na irgawa. Ni tun da aka ce an gani ne niyya da daddare na tashi kawai bi nake ta yi. Wallahi yanzu na ji a bakin ku yau muke yin 5. Kwana 5 baya muna cewa saura kwana nawa? 5. Yanzu kin shiga da kwana nawa? 5. Allah ya sa da mu za a gama. Wasu sun mutu kafin a fara, irin su babanmu Malam Jibril, ana gobe za a fara ya rasu, ba ɗauka da shi ba. Eh, amma an yi da su a baya shekaru da yawa. Haka Allah ya tsara musu. Allah ka sa da mu za a gama. Eh, Allah ya sa da mu za a gama. To sai Allah yake cewa faman shahida minkum ash-shahra falyasum, wanda duk ya halarci azumi ko ya halarci wata to yi azumi a cikin ku. Me ya halarci wata? Kana gari ba tafiya kake ba, domin matafiyi azumi ba wajibi ne a kansa ba. Amma kai da kake zaune a gida aka ce an ga wata, eh an gan shi, to wajibi ka da azumi. Allahumma sai dai kamar yadda dakta malamin mu jiya yayi bayani, inda larura, larurar da kuma likitoci sun tabbatar in baka ci abinci ba akwai matsala. To wannan ko an ga azumi da kai kana nan, kaga azumi kai bai zama dole a kanka ba a sannan. In har cutar mai warkewa ce, ka bari bayan sallah. Idan bai mai warkewa ba ce, ka ciyar. Da haka matafiyi yana da wannan zaɓin. Sai dai kamar yadda malam ya faɗa jiya, tafiya ma yanzu ba irin ta da ba ce. Ko da raƙumi suke hawa, ko kan doki ko jaki, daga nan in tafi Zaria, ko da ƙafa. Marasa abun hawa da ƙafa suke tafiya. To ga rana, ga tafiya, ga azumi, Sai Allah ya ce musu ajiye su rama a wasu ranakun bayan sallah, bayan sun dawo bayan sallah sai su rama. Mai ciki haka ko duk malam ya bayani jiya. Da haka a nan wanda yake nan shi aya take magana a kan shi, kuma wanda yake nan ɗin ma kuma mai lafiya, sannan mai iko, sannan kuma wanda azumin ya zama wajibi a kansa. Zan iya zama ina nan ina da dama, sai dai kuma ban musulunta ba. Azumi ya zama dole? Bai zama ba. Ko wani ya zo ya ce zai musulunta, aka ce to, ya ce a gaya masa, aka ce banda kaza, banda kaza, banda kaza, banda kaza. Aka ce banda shan giya, ya ce a wannan ba zai yiwu ba. Liman ya ce an ce kar a sha giya, ya ce liman sai na sha giya, ba zan iya ba. Aka ce dole sai ka daina shan giya, ya ce to azumi musuluncin ma ya fasa. To kaga da ke aka zo wa da ya ce miki haka sai ki ce to mu je, musulmi nawa ne suke shan giya? Shi yanzu ya zo zai musulunta, ko ba shi musuluncin, ku yi masa addu'a, sannan a karantar da shi illolinta. In Allah ya nufi shi da shirya sai ya me? Yanzu da ya ce ya fasa musuluncin, raguwa muka yi ko daɗuwa muka yi? Raguwa muka yi. Mun fahimci wannan? To shi hikimomin da suke cikin azumi. Azumin watan Ramadan cike ike da hikimomi wanda fa'idojinsu wasu a nan duniya ake samun su, wasu kuma sai mun je lahira. Kaɗan daga ciki wanda muka ɗan tsakuro shine faɗin Allah da yake cewa la'allakum tattaquna, ko kwa sami me? Taqwa. Taqwa, tsoron Allah, in ji Bahaushe ko tsoron Allah. Hadisin Abi Sa'id al-Khudri yake cewa ittaqillaha haisu ma kunta, ko duk inda kake ka ji tsoron Allah, duk inda ka samu kanka ka ji tsoron Allah. Dan Allah yanzu in ban da tsoron Allah zan iya shiga nan bayan nan in ɗau fiyo wata in ɗura a ciki da in goge baki na, na fito nace muku na azumi, akwai wanda zai karyata ni? Babu. Me yasa na fasa? Taqwa, taqwa. Na yi aiki da hadisin can Jibrilu da ya zo wajen manzo Allah yake cewa aka birni anil ihsan, ba ni labari mai ihsani. Yace an ta'budallaha ka annaka tarahu. Yanzu muna azumi ka anna nara rabbuna, ba haka ba? Kamar muna ganin Allah. Me yasa? Ba mu ci ba, ba mu sha ba, girman wa muke gani? Girmansa. Dan Allah me yasa bayan azumi ba za mu kalli wannan mu daina saba masa ba? Ƙalubale. Ko takawa sai a azumi kawai ake so? Yanzu dai mun bari duk sabo, mun bari. Kowa yanzu ka gan shi wallahi ya zama carbinsa a hannu ko kawuntarsa a hannu, ɗan ƙur'aninsa mai zib ko kuma ɗan babba, duk mun zama na Allah yanzu. Ko ƙarya wani ya zo zai maka yanzu ga kana gudu, ko yi da mutane, a kai da Allah ke shiru, azumi fa ake, azumi ake, ko ba haka ba ne? To me yasa wannan takawar kuma ba za ta zo ba bayan azumi? Ko Allah da yake Ramadan daban ne, wanda yake bayan Ramadan kuma daban. Haka ne? Shi ne dai, kuma shi muke bauta. To sai ki tuno bayan azumi kin zo za ki gulmar wani, sai ki tuno da azumi da na zo zan sha ruwa, tsoron wa ya sa na fasa? Allah. To yanzu da na zo zan yi da ita, in tuno Allah nan yana nan, yana ji, yana gani, na fasa. Azumi ya zama makaranta, na koyi darasi mai kyau. Mun fahimci wannan? Da ke aka haɗa baki aka yi mata sihiri, sai ki tuno Allah cikin Ramadan shine dai har yanzu. Ramadan kin nisanci wannan abu, me yasa yanzu kika dawo ba? Giya take zuwa ko sabon gari yake zuwa, kamar yadda ko jiya an kamo, ko jiya Hizba sun kamo musulmai sun je sabon gari suna cin awa abin nan amala da sakwara. Musulmai ne an kamo su, musulmai sosai, musulmai Hausawa tantagarya.
Inda sun ga dama da ba a kama su ba, in suka dawo cikin mu suka ce suna azumi, akwai wanda zai ce ƙarya suke? To wanda bai je ya ci abinci ba yanzu, ashe taka wannan ita ce ta hana. To taka wannan ta dore, ba iya azumi ba. Mun fahimci wannan? Sannan bayan wannan takawa da muke samu, wanda garkuwa ce sosai, abu na biyu sai kame baki, ko in ce kame sha'awa. Kafin azumi ya yi sha'awar wancan, ya yi sha'awar wannan, ya ɗauko waya ya buɗe wajen da tsiraici ake koyarwa, nan ya shiga, nan yake ta gani, nan ya ɗauki awanni yana yi. Amma yanzu Ramadan ya zo, ya rufe shafin gaba ɗaya, saboda yanzu ya zama musulmi, ya tuba. To me yasa bayan Ramadan kuma za a dawo? Ai kamata yadda aka rufe shikenan ko ya rufu. To amma bayan Ramadan kuma me sai aka dawo? Saboda haka daga cikin hikimar yin azumi yana kame sha'awa. Kuma kame sha'awan nan na farko tabe da zo a hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'ashara shabab man istada minkum alba'ata falyatazawwaj fa in lam yastadi fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija'un. Ya ku taron samari, manzo Allah samari ya ce ku ai ƴan mata ma ko banda ku kallo na kuke kamar Rabi'a wala sama, ba ku a ciki? Ba kwa so ku yi aure? Kuna so ku yi aure, banda munafunci, ku faɗi gaskiya. Akwai miji, hajiya, wallahi gwaggo, akwai miji. Ba wata mace da za ta fito ta ce wai ba mijin aure a yanzu. Ni dai ina kalubalanta mala Awal, wallahi ba miji ne babu ba, akwai wani abu a ƙasa. Ba miji ne babu ba. Sana'arsa rake yake siyarwa. Sana'arsa kasuwa yake zuwa ya dako. Sau nawa ɗan dako a kasuwa ya zama hamshakin mutum? Sau nawa yake zuwa kasuwa ya musu shara, ya ɗiba a buhu ya zuba, ya rasaba a baya, je bola ya zubar ya dawo? Sau nawa ya zama hamshaki? Alhaji Amin nan tata, Allah ya masa rahama, ya je ya samu mahaifinsa Alhaji Alhassan, ya ce abba ka bani jari zan yi kasuwa. Ya ce to ka je ka samo ɗan wani abu ka zo zan ƙara ma. Ya ce ya je ya samo, ya zo ya gaya masa, ya ce ka dai ɗan ƙara. Kantin Kwari nan ya je da ɗan abin da yake da shi, ya sa aka yi masa rijiya. Rijiya masu shan ruwa da su da dabbobinsu masu zuwa daga nesa da ƙasar Kano, in suka zo sai ya siyan musu da ruwa. Wannan ne mataki. Da bakinsa yake faɗa, ice da na fara wannan sai ban koma ba. Da aka kwana biyu ya gani sai ce yaya, sai ce ai an fara, sai ce Allah ya albarka. Ya ce bai ban ko kwabo ba. Har ya mutu bai san abin da ya mallaka ba. Dukiya dai wallahi ba zai iya ƙididdige abin da yake da shi ba har ya mutu. To ba aure ne babu ba, akwai me? Interest. Interest. Ba haka ba ne? Sai mai mota, sai mai fallelen gida, sai mai akwati 12, sai mai 24, 36, sai kaza, sai kaza, sai kaza. Yau sau da yawa za a kawo miki wannan kayan dududu satin ki ɗaya ki fito, sati ɗaya kin fito, an kashe kuɗi a banza, an tara mutane a wofi. Sau da yawa kika zo aka fara da kaɗan da kaɗan. Allah ya ji kan Sani Buhari Daura.
Lokacin da aka zo aka ce ina kuɗin haya, ya ce babu, a yi masa haƙuri. Ya je ya je, amma yanzu ma a ɗaga masa ƙafa, bari ya sake koma. Kafin ya dawo ana ruwa aka ɗaye kwanan ɗakin matarsa, aka ɗaye kwanan matar, ruwa ya dinga shigo. Ya dawo ya gani, ya ce haka aka yi, ya ce to, ya roƙi maƙoci aka kwashe kaya aka yi ta tafi gida. Yanzu ka je 'yan mai Shinkafi, hagu da dama duk mallaka sai. Kuma wanda suke masa wannan abun da yake ya yi koyi da sunnar Annabi, cewa me? Wal kazimin al gaiza wal afina anin nas. Da ya zo me ya musu? Bai ce au kai ka baye mun kwanan matata sanda ina talauci. A'a, ya yi musu 100 ta arziki, ba wai 19 ba, 100. Bai kalli baya ba. Dama haka aka san jarumi. Jarumi baya ramuwa, rago shi yake ramuwa, amma jarumi baya ramuwa. Shi yasa aka ce manzo Allah jarumi ne, ba ta bai masa abu ya rama ba, a'a, sai dai afuwa. So mun fahimci wannan. So don haka da Annabi ya ce idan babu kuɗin yin aure su yi azumi, domin me? Zai hana su sha'awa. Eh, ana ta yunwa kuma yake ta wani sha'awa yanzu ko? Ana ta yunwa, tafiya da kyar, tashi da kyar, kishirwa ta damu, yunwa kake ji, ina ruwanka da waɗansu? Matar taka ma, matar taka ma ina ruwanka da ita ko? Saboda an daku, jiki ya daku da yunwa da kishirwa. So yana daga cikin haƙiƙanin azumi, hikimar azumi, kame sha'awa. Wannan hadisi da muka faɗa, Imamul Bukhari da Muslim ne suka ruwaito. Hikima ta uku shine tausaya mabukata. Ban san gaibu ba, Allah ne san gaibu, amma wallahi ba mamaki wata yau ɗore ta yi, ko ka fara ba zan ba akan wannan. Wani gidan ɗore aka yi domin me? Babu, babu. Shekaru da dama wata ta samu limamin mu, Sheikh Jafar Mahmud Adam, Malam Liman, ta ce fatawa na zo ka bani, jiya da ɗata ne buɗe baki jiya, yanzu kuma ɗore nake yi, amma fa wani iri nake ji na. Sanda zai bata amsar yana hawaye, ya ce sha ruwa, ki sha ruwa. Amma wani kuma alhamdulillah, me sai da aka ture abinci ba, sai da aka ture. To wannan yunwar da zaka ji yanzu zai tuno maka irin wayannan mutane. Wallahi wani kullum a gidansa sai an fita za a ci. Ran da duk bai fita ba, wallahi sai dai a zauna haka. Mata da aka mutu aka bar musu yayaye, su ma sun ɗanɗana wannan azabar yanzu. In an ci ita ce, in ba a ci ba ita ce. Sau da yawa za ta je babu, ta dawo babu, ta zo ta ɗora hannu a ka ta saka kuka, tana kuka, yaranta suna kuka. To kai da Allah ya hore wa sto abinci ne daga sama har ƙasa, ga kuɗi, sai ka tuno wa'incan mutanen ya suke rayuwarsu, su ya suke rayuwarsu. Wata ta je ta tattaro ƙanzo, ƙanzo, ta ciccire wannan sosan na ƙarfe na cikin wanke-wanke da kuke yi, ta baza shi da asuba, shi ta ɗumama da ita da 'ya'yanta suka ci. Ƙanzo, ƙanzo. Mutane suna cikin wannan rayuwar, ana cikin wannan yanayin rayuwar. Kai kana da yadda za ka yi, ba za ka taimaka wani ba. Daga cikin hikima, ko abincin aka zo da buɗe baki aka gama, ga kaza an ajiye, an ajiye plate na nan, plate kaza, plate kaza, plate kaza, plate kaza.
Kai kaɗai cikin ka ƙwaya ɗaya, duk ina za ka zura wayannan abubuwan? Sai ka fita ka gayyato mutane, ku taho mu karya, ku taho ku zauna, kowa ya ɗauka mu ci. Allah ya kawo albarka. So da dama wani wallahi wai mun ɗauki cewa wai sai mutum ya zo ya ce maka wai ba ni, wai sannan za ka ɗauka wai ka bashi, wai sannan kake tunanin wai yana cikin buƙata. A'a, lissa'ili wal mahrum. Akwai wanda zai iya zuwa ya ce ba ni, akwai wanda ba zai iya ba. Duba da yanayi kaɗai ya isa ka gane me mutum yana buƙatar taimako. Kai masa ziyara, yana buƙatar taimako. Allah ya ji kan Dr. Ahmad, Allah ya masa rahama, yake cewa wani mutum ya zo maƙocinsu, sai ɓarawo ya hauro gidan maƙocinsa. Da ya hauro cikin gidan, sai mai gidan ya ji ana ɓuruntu, sai ya lallabo, ya ɗauko makami, ya ɗauko fitila. Sai ya ji ɓuruntun da ake yi a wajen kicin ɗinsa ake yi. Ya tafi sannu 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 da sanda, sai ku ya ga an buɗe kicin, an fito da tukunya kawai ana ci. Sai ya tsaya, bai haska shi da fitila ba, bai yi motsi yadda zai tsorata ba, sai da ya lura ya ci ya ƙoshi, ya miƙe, sai ce kar ka gudu. Ya razana, ya ce kar ka razana, kar ka gudu. Ya kirawo shi ya ce, menene sana'arka? Ce rake yake sayarwa, babu jari, babu abinci, shi yasa ya hauro ya ci abinci, kuma zai ɗiba yanzu. A lokacin nan rake ₦800 ne dami. Dakta ya ce 50,000 mutumin ya ɗauko, ya ce ga jarin rake, mu je in buɗe maka ƙofar gida, gobe ka dawo lokaci kaza. Ya buɗe masa sakata ya fita. Kashe gari ya dawo ya tara masa kayan abinci, ya ce wannan ka ci da iyalinka, waccan 50 ka ja jari har Allah ya sa masa albarkar da za ka dogara da ƙafafuwanka. Suna da yawa irin wayannan, suna da yawa. Idan a makaranta ne, wai sai ta zo ta ce ku sai mata fiye wata, za ku tafi cafeteria, duk kowa ya tafi, kun bata ita kadai a baya. Afala taqilun? Ba za ku yi reasoning ba? Dan Allah ba za ku yi hange me yasa wance bata zo ba? Me yasa bata zo ba? Jakakki da kuɗi, me yasa da aka tafi cafeteria ba za ki ce musu ina zuwa, ina zuwa a sai mana abinci, ina zuwa? Ki dawo ki same ta, ga kuɗi, ki je ki break, amma kar ki zo inda muke dan kar a gane ma ni na baki. Tafi wata cafeteria. Ba ma reasoning irin wannan, ba ma yi. Handout za a ce a siya, kowa ki ga yana zaro kuɗi, ita kuma ta yi shiru. Sai an gama ta ce ba ni in yi photocopy. Ina ukuwa islamiyya? Ina ukuwa islamiyya? Kin sa gwal a nan, kin sa a nan, an huda wani a nan, an manna wani a nan. Yar uwarki kuma ga halin da take ciki. Ko ƙanwarki ko ba ma ƙanwarki ba, la'alla cikin 'yan uwanki, danginki akwai irin wayannan, suna nan da yawa. Kawai kin samu wadata kin manta da su, wallahi kin manta da su. Ziyara sai kin ga dama, ba kya sauraron su, sai dai wai in sun tako sun zo, wai in sun zo kuma su ce da ke kaza nake buƙata, wai sannan ki ɗauka ki ba su, kuma za ki ba su, kina yi musu isa da yanga. Ta girme ki, yarki ce ta farko, ke ce kanwata ta uku, amma ke kike ba ta umarni, ɗauko ma abu kaza, share mun can gurin. Wace irin tarbiyya ce wannan? Shi yasa Allah ya ji kan mutanen ƙauye, wallahi Allah ya ji kan mutumin ƙauye. Wallahi duk kuɗinka, duk abin da ka mallaka, in a gidanku mace ce babba, wallahi baka isa ba. Ko tafiya ake yi, Baka isa ka shiga gaban babba ba. Amma mu yanzu ba a nan shi ne ɗan autanku, shi ne mai kuɗi, ɗaurin aure za a yi, shi zai sa rana, kuɗin aure za a kawo, shi za a bawa. Saboda me? Cash. Malawa kuɗi. Allah ya kiyaye. To wayannan mutanen mabukatan nan su ya kamata ka tausayawa. Wallahi wannan ka gan shi da wulbaro yana turawa, wallahi jarin da yake kan wulbaran wallahi bai fi 3,000 ba, wallahi bai fi 3,000 ba. Yalo ne ko agwaluma ce, su yake turawa yake tafiya, kuma zai ta yawo a garin nan saboda ya kawo miki da ke da 'ya'yanki. Wani abokinmu daga Ƙofar Na'isa ya ce da wani yayanmu, ya ce ina da 100,000 a aljihuna, amma na rasa maya mai zan yi da ita. Sai ce masa to in baka shawara, sai ce sata aljihu ka cire rafa daga nan Ƙofar Na'isa ka tafi gidan zu kan hanya. Sai ba shi misali, za ka ga masu yalo, za ka ga mai tallar rake, za ka ga mai ƙosai a bakin titi, za ka ga mai awara. Ke duk wanda ka zo wurinsa, don Allah ka tsaya a gurin ka tambaye shi duka duka jarin gurin nawa ne. Ya ce daga nan Ɗan Agundi gidan wuta, kafin ya je gidan Bashir Tofa 100,000 ta ƙare. Kafin ya je gidan Bashir Tofa. Ya ce duk a cikin waɗanda yawa alkhairi babu wanda ya sa shi zubar da hawaye sai wani tsoho. Tsoho mangwara ne, wasu ma duk sun fashe akan wulbaran yana tura ga rana. Ya tsayar da shi ce baba mangwara nawa? Ya ce yaro na nawa kake so? Ce a baba jarin nan na nawa ne? Ya ce to yaro mun karbo 5,000, muna sa rai ko Allah zai ba mu wani abu a nan mu kai wa iyali. Ce 5,000 baba, 5,000. Ya ɗauko kuɗi, shi kansa bai san nawa ba ne, ya miƙa masa. Kukan sai tsohon ya kama kuka, kuka ya kama ni. To irin wayannan suna nan, ai ba sai an zo an gaya miki ba. In kina son ki san su, kina da wadata, kina son ki san su, canja kama, yi shiga ki canja kama, ki bi kan hanya, za ki sha mamaki. Kai danginki ba, ko ma danginki, sai ma an je wani waje, ko ma danginki, ko ma danginki. Ai ziyara kika kai wa kanwarki, ta karɓe ki tana yaƙe, ba wai fara'a take ba, yaƙe take yi, ya za ta baki abinci? Ga shi kin zo da yaya, tunani take yi. Kuna gaisa hankalin ya tafi, sai kin dawo da ita. Ya aka eh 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 ina zuwa, bari ina zuwa, yanzu zan dawo, ina zuwa. Ta je can ba a bata rance ba, ta je nan ba a bata rance ba, ta je can ba a bata ba. Alkur'ani fa yana ya sha ce mana afala taqilun, ba za ku hankalta ba. Da za ka tafi mai kai, ka san shi is poor, tana cikin talauci. Me kamata na yi da zan je ziyara? Allah ya saka da alheri baba, zan tafi da kayan abinci. In na ga dama gobe zan je ziyara, wallahi tun yau zan tura kayan abinci. Ce ga kaya nan, in mun zo jibi za mu wuni, ga kaya, ko kuma ba na akawun nan ba, zan zo mu wuni ni da yara. Tura mata irin 40,000 30, ki sai mana abinci, ga mu nan zuwa. Kin kare mutuncinta, ‘ya'yanki ba su gane cewa ke kika bayar ba, balle hali na ɗan adam wata rana a goranta mata ko a goranta ‘ya'yanta. Daga ke sai ita, sai Allahn da ya yi ku. Wance ba na akawun nan ba, ga kuɗi nan, ki tanaji kayan abinci za mu zo. So daga cikin hikimomin azumi, abu na huɗu, tsaftace zuciya. Azumi yana tsaftace zuciya, kamar da Malam Ibn al-Qayyim yake cewa azumi yana tsarkake zuciya daga datti da sha'awoyi. Zuciya waje ne da yake harba jini.
Yana da hanyoyi guda biyu, yana tura jini mai iska a jikinsa da wanda ba shi da iska a jikinsa, haka yake zagayawa, haka yake zagayawa. Azumi yana taimakawa wannan jinin guda biyu su tace kansu sakamakon rashin cin abinci na wasu awanni. Kamar da wani shahararren masanin cimaka ta ɗan adam wanda ake ce masa Mosley, wanda Aljazira suka hira da shi, yake cewa wannan azumin da musulmi suke yi, da sun san fa'idarsa a lafiyance, da kullum sai sun yi azumi. Yana hana zuciya ta buga. Buga zuciya da ake faɗa, farar ɗaya in rai ya ɓaci ko kuma ta tara ɓacin ran, ta tara ɓacin ran, lokaci ɗaya in ya harbo jinin da ya wuce ƙa'ida, shikenan an gama. Kuna kallo za ta mutu wallahi, kuna kallo za ta mutu, kuma ku kuka kashe ta, ku kuka kashe ta. To yin azumi yana hana wannan abin ya afku. Sannan yin azumi yana hana kamuwa da cutar ƙwaƙwalwa. Akwai wasu sinadarai da a jikinmu muke samar da su, in suka yi yawa a cikin ƙwaƙwalwa sai su haifar da matsala. Abin da yake rage su azumi, yin azumi. Sannan tsaftar zuciya, munafunci. Yanzu kamar yadda muka faɗa ɗazu, ba taƙawa ta sa ba mu sha ruwa ba. To azumi kuma yana sa me ki tsarkaka daga munafunci. Munafunci shine duk magana ki sai kin saka ƙarya. Duk zance magana ki ta zama abin da Hausawa suke cewa wai wani kuɗi wani bashi. To in magana ki ta zama haka, kina da alama ta munafukai. In aka yi alƙawari da ke ki karya, alama ta biyu ta zo. Idan aka amince miki ki ha'inci, kin zama tantiriyar munafuka. A wata ruwayar na huɗu, in aka yi rigima da ke, duk duniya duk tsofaffi su zo su ce, "Hajiya, yi haƙuri," ko "Wance, bar maganan nan, yi haƙuri," kice, "Wallahi sai na rama." Kin zama tantiriyar munafuka. To azumi yana hana zuciya ta afka cikin wayannan cututtuka, kamar yadda Malam Ibn al-Qayyim ya faɗa. Abu na biyar, ƙarfafa ikilasi. Allah yana cewa wa ma umiru illa liya'budullaha, kalman mukhlisina, mukhlisina, ikilasi kenan ko? Da haka azumi yana sa ikilasi. Me ikilasi? Yin abu dan Allah. In na ga dama zan karya azumi, ba wanda ya gani. Shi yasa Allah yake cewa dukkan aikin ɗan adam nasa ne, banda azumi. Wannan nawa ne, ni zan saka da shi, domin Allah ne kaɗai ya san su wa su yi azumi da gaske. Wallahi Allah ne kawai ya sani. Shi yasa ya ɓoye ladan, ya ce nasa ne, shi zai saka da shi. Sai wanda ya yi dan shi, shi kaɗai za a ba lada. Nawa ne suke yi ba dan shi ba? Nawa? Suna nan ko? Allah ya sa ba ma cikinsu. Wannan hadisi Imamul Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Sannan Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yake cewa azumi yana hana ɗan adam ya aikata abin da zai munana masa imani, shine saɓon Allah. Idan har na hana kaina da ci da sha saboda girman Allah, to ya kamata bayan azumi saɓansa ma na daina, na ce daga yau an daina. Kamar yadda ayar shan giya, ai ba lokaci da aka ce sahabbai su daina ba ko? Da kaɗan da kaɗan. Ta ƙarshe aka ce, "Fa hal antum muntahuna?" Shin yanzu ba za ku bari ba? Sai na Umar ya ce, "Intahaina ya Allah, daga yau an daina." Suka shiga gidaddajin suka dinga ɗauko tulunan giya suna bugawa a ƙasa yana fashi, har suka koma ga Allah, ba su sake kallon inda take ba ma, balle kuma ka sha. To ya mu yanzu mun zama muminan Allah da gaske da azumi, ya in an dawo kuma muke kafircewa? Azumin ku yayi? Sai ka tambayi kanka, anya ma azumin ku yayi? Dan in yayi ba za ka yi wancan ba. Kamar sallah ne, tanha anil fashai wal munkar. Sai kuma aka ga ina yin sallah ko bata hana ni alfasha ba, bata hana ni yin munkari ba, wallahi ba sallah nake yi ba. Kawai ina dai wani wuntsulawa yadda na ga ana yi, kawai in tashi. Eh, haka ne. Ma Nasir Kabara, Allah ya masa rahama, ya taɓa faɗan wannan magana, aka yi ca, Malam, ba sallah muke bai ce ba sallah kuke ba. Ba sallah muke bayan gashi yanzu tare da kai muke sallah ce ba sallah kuke ba. Kun dungura ne. To malam, me dalili? Yace yanzu da muka yi sallah wani ya saci takalmin wani. Haka ne? Wani ya zura wani hannu aljihu. Haka ne? Wani kafin ku shigo nan masallaci ya yi da wani. Wani ma zinɗansa ya yi ko da hannu ya haka ya nuna shi. An yi sai jawo aya. Ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Yace idan har abin da Allah ya faɗa haka yake, to lalle ba sallah kai ba. Ka zo masallaci ka ɗauke mutane babur, ka ɗauke mutane mota, ka ɗauke musu takalmi, ka zare masa kuɗi, ka ɗauke masa waya. Ana wankan gawa, a cikin masu wankan gawa an zare wa wata waya. Gawa fa suke wankewa, an zara waya. To ina sallar? Ina sallar? Mun fahimci wannan? Alƙadi Iyad, Allah ya masa rahama, yake cewa azumi ibada ce ta gangar jiki da kuma zuciya. Aka ce me malam yake nufi da ibada ce ta gangar jiki da kuma zuciya? Gangar jiki ba an ce mu kama bakinmu ba? Baki ba gaba ba ce? Kakka tsallaka. Ya salam. Gangar jiki ba gaba ba ce? Bakunanmu ba gaba ba ce? Ba an ce mu kame ba, kar mu ci kar mu sha. Al'aura ba gaba ba ce? Ba an ce kar mu kusanci iyalanmu na halal da rana ba? Sannan harshe ba gaba ba ce a cikin jikinmu? Ba an ce kan mi da wani ba? Har hadisi ma ya zo yake cewa duk wanda bai daina ƙarya ba, bai daina aiki da ƙarya ba, ba ruwan Allah da azuminsa. Wahala banza kake sha, yunwa da ƙishirwar wofi kawai kake sha. To idan har mun daina wannan, idan har mun daina wannan, to kaga bayan azumi ya kamata mu ɗore, ya kamata mu ɗore ko? Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari, ce duk wanda bai daina ƙarya ba, bai daina aiki da ƙarya ba, ba ruwan Allah da azuminsa. Mu a ƙaryan ma akwai sarakuna ko? Wallahi tallahi akwai sarakuna. Akwai wanda a cikin mutane ke kanki wallahi in ya zo yi magana kawai za ki ji shi ne. Kawai ya dai gama zancen sa ya tashi, amma kin san ƙarya yake yi. Ko babu? Akwai? To Allah ya sa wala wa kan mu zama irin wayannan. Eh, aka ce gashi nan, gashi nan zuwa. Ce ku saurara, bari ku ji in ya zo, bari ku ji in ta zo me za ta ce. Kuma ya dage da gaske, shi abin da yake faɗa wallahi gaskiya yake faɗa. So wa'annan daga cikin hikima azumi na ƙarshe, lafiyar jiki. Azumi yana hana hawan jini. Eh, yana hana hawan jini tabbas, likitoci sun tabbatar da wannan. Domin akwai abin da suke cewa cholesterol ko, wanda ake samun sa a jikin man gyaɗa, yana da shi man gyaɗa ko, shi yake zuwa ya toshe hanyoyin jini. Maimakon ya bar jini ya wuce, sai ya matse hanyar. In ya matse hanyar, jijiyoyin wajen sai su ƙi karɓa. In suka ƙi karɓa, sai su daina aiki. Sai a ce ya samu paralyze, ya samu paralyze. Sannan azumi yana sa wato babban ma'aikata ta cikin mutum shine hanta, yana ba hanta kariya daga kamuwa daga cututtuka. Domin duk abin da muka ci, hanta ita ce take sarrafawa. Har guba in ka ci, hanta yake zuwa, ita take narkar da gubar in ba ta fi ƙarfinta ba, ta canja shi, ta mayar da shi cikin mafitsara, a fitsarar da shi. In ya fi ƙarfinta ya kashe ta, shikenan kai ma mutuwa za ka. To rashin wannan cin abincin da muka yi, a cikin jikinmu akwai wani abu da malaman kimiyya suke cewa glycogen.
Wani sinadari ne da Allah yake ajiye shi a cikin sukari na jikin ɗan adam. Yanzu da ba ma azumi, wannan abin shi yake dawowa, hanta take dawo da shi, sai ya zo sai ya zame mana mai a matsayin mai abinci. To yawan cin abinci kuma kullum kullum sai ya haddasa shi kuma ya yawa. In ya haddasa ya yawa, hanta ta kasa sarrafa, sai ta tsaya. In ta tsaya, sai me? Daga nan sai me? Sai mai dogon kwana. Ko in hanta ta kamu da ciwo, sai mai dogon kwana. Ta iya kamuwa ta haka, kuma ana ɗaukan ciwonta daga jikin kare. Kare wannan kare, shi yasa Annabi ya ce kar a ajiye shi. Kare yana zuwa ya sa mata wasu ƙurarraji a jikinta su ja ruwa, a ɗora ka akan magani inda yawan kwananka. In ba su fashe ba, dole a je a yi aiki a yaɗe su. To azumi dina maganin wayannan abubuwa. Na ƙarshe rufewa, kalmar farko, takawa, tsoron Allah. Wallahi yanzu duk mun zama muminai, ko ba gaskiya ba ne? Ba haka ba ne ke kallo na? Sau nawa kika sauke Qur'ani a kwana 5 ɗin nan? Sau nawa? Sau ɗaya? Sau ɗaya? Wani duk kwana 3 sai ya sauke. Duk kwana 3, kullum izu 20 yake karantawa. Yau 20, gobe 20, jibi 20, ya gama. A duk kwana 3 sai ya sauke. Amma wallahi na san yanzu idan aka ce sallah mala awwal, wani ta rataye Qur'anin ta sai Allah ya kai mu. Wallahi ta je ta makale shi a jikin kusa, sai Allah ya kai mu. Na sallah dai yana nan, alam tara kaifa, wannan akwai ta ne, amma wai ta ɗauko ta buɗa ta karanta, babu. Ta tashi da daddare ta ɗauke shi ta kabbara sallah, in ba ta haddace ba ta ɗauke shi ta buɗe ta faro daga Bakara. Kafin Ramadan kullum da shi za ta yi ƙiyamun laili. Inda ta zo raka'a ta 11 ta sa alama a gurin ta rufe, gobe ta zo ta ɗora. Sai da azumi. Amma fa bayan azumi shikenan. Da haka a ƙarshe nake cewa, ya Allah, muna tausili da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka. Allah ka sa mu cikin wanda za ka ‘yanta a wannan watan. Allah ka sa mu cikin wanda za ka yi wa gafara a wannan watan. Allah ka sa mu cikin wanda za ka yi wa afuwa. Iyayenmu da suka gabata, Allah ya musu rahama, Allah ya ji ƙanyaya. Ga wata baiwa Allah can a jikin ƙofa mai jan hijabi da koren hijabi, nan yaya take zama. Allah ya ji kanta da gafara. Da tana raye can gurin za ka ganta, amma lokaci yayi an tafi, lokaci yayi can ne gurin zamanta, yanzu sai wata a gurin. Allah ka yafe mana fitintunu da suka addabi yankinmu. To ba matsala ba. A fitintunu da suka addabe mu,